Jiya mun tuke karatunmu ne a aya ta 10, Suratu Safat, inda da yarda Allah yau za mu tashi aya ta 11, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
A nan an gama magana dangane da aljannu waɗanda suke satar ji daga sama suna jefawa zuwa ga bokaye. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da magana kan mutanen da suke jayayya ga karantarwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, mutanen da suke ganin musulunci ba gaskiya ba ne, suna hangen bauta ma gumaka shine hanya kuma shine daidai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ji wannan tambayar zuwa gare su, yake ce ma Annabi sallallahu Alaihi wasallam: Fastaftihim, ka tambaye su, ai salhum, ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, shin su ne mafi ƙarfin halitta ko ko sauran halittun da muka halitta? Nan tambaya ce aka ce Annabi ya yi, ya tambayi mutanen Makka, shin su ne mafi girman halitta, mafi ƙarfin halitta, ko kuma sauran halittu? Wannan ya faru ne a lokacin da suke gani suna da ƙarfin aikata komai, suna da ƙarfin da za su ɗaya rana su gama da musulunci ga baki ɗaya. To shine aka ce Annabi ya tambaye su da su har makamansu, shin su an mafi ƙarfin halitta ko ko dai akwai wasu halittu da Allah ya halitta waɗanda suka fi su girma? Mu duba mu ga yadda suka yi ta ta'asa ga addinin musulunci, banda dai ƙaryatawa ta baki da suke ma Annabi. A duk inda ya zo na karatu sukan taru su yi ta sowa suna yaya wurin domin kada masu sauraro su fa'idantu da abin da yake faɗi. Sa'an nan bugu da ƙari, har abin ya kai ga suna ganin cewa suna iya cutar da Annabi. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 520. Wani lokaci Annabi sallallahu Alaihi wasallam yana a cikin masallacin harami a gindin Ka'aba yana sallah. A gefe ɗaya kuma ga manyan Ƙuraishawa su bakwai suna ta abin da suke yi. Sai ɗaya daga cikin su ce, ga Muhammad can yana sallah, wa zai je ya ɗauko wata ruɓaɓɓiyar mahaifa a bola ta ƙabilar wane a cikin garin nan, ya bari sai Muhammad ya yi sujuda sai ya azame shi? Sai mafi taɓewarsu ya miƙe ya je ya ɗauko wannan mahaifar. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi sujuda, sai kawai ya ɗauko mahaifar ya aza ga jiki Annabi. Annabi ya daɗe bai taso daga sujuda ba. Rayuwar Annabi ta ɓaci matuƙa.
Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, ni dai gani ina kallo, amma babu abin da zai iya yi, lokacin ba ni da ƙarfin hanawa. Sai da Fatima bad'atun nabawiyya, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta ɗauke mahaifar ta wurgar da ita, ta riƙa faɗa musu magana, kun ji kunya wannan abin da kuke yi. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukako ya yi roƙon Allah, Allahumma alaika bi fulan, Allahumma alaika bi fulan, sai da ya lissafe su su bakwai. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, wallahi kuma na gansu lokacin yaƙin Badar kwance a cikin wata matacciyar rijiya, dukkaninsu an kashe su a matsayin kafirai. Haka ma kangarancin ya girma, sahabai daban-daban wahalar da su ake yi, kamar yadda ya zo a littafin Siyaru Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi. Akwai sahabin da shi musamman da wuta ake mishi azaba, aka riƙa ƙona kan shi da wuta bayan an kashe mahaifiyar shi a gaban idon shi. Wannan abin na azabtarwar ya kai ga an kunna mishi wuta ga kai. A sakamakon haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wucewa ya ji harguwar shiga kuma wuta ga kanshi. Nan take Annabi ya nuna musu wata mu'jiza, ya zo da fi kan shiga wuta tana ci, ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci akan Ammar kamar yadda ki kasance ga Annabi Ibrahim. Nan take wutan ta mutu. To haka aka ci gaba da musu azaba. Ga irin su Bilal wanda ake kayarwa a ɗaura hannun shi a bisa yashin Maka, yashi mai matuƙar zafi, inda yanayinsu yana kai 45 degrees Celsius yanayin zafinsu. A kayar da shi, a sa igiya a miƙa ma yara su yi ta jan shi, suna ta yawo da shi, suna jifa da duwar wasu, suna watsa mishi ƙasa, suna bugu da takalma, haka suke ta yi har marice ya sa nan a sako shi. Amma da duk aka tambaye shi maganar imani sai ce wahid, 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 Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Ga sahabai nan daban-daban da ake ma'azaba. To da abin ya girma, sai Abu Jahal ya ce, wallahi mun sanya ma Muhammad takunkumin yin sallah a cikin masallacin harami. Ran da duk na koma ganin Muhammad a gindin harami yana sallah, ran nan sai na taka kan shi. Lokacin fitowar Annabi ya yi, Annabi bai fasa ba, ya fito ya kabbarta sallah har ya kai ga sujuda. Ganin haka sai Abu Jahal ya taso fusace, yana kusanto manzon Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril, ya fito mishi ta wata sura mai ban tsoro. Sai gashi yana yi baya-baya, ya ruga da gudu, mutane na ta me ke faruwa, me ke faruwa, gudu kawai yake yi. Ya ce, wallahi wani doki ne yake gani, bakin shi haƙuran shi ba su da iyaka. Ya ce shi ne yake batun ya kama ni ya fiffisge ni. Bayan kammala sallah, manzon Allah ya ce, wallahi da ya tsaya da wannan lokaci an mai da shi tsoka-tsoka ga baki ɗaya. To haka dai kafuran na Makka ba su fasa ba, suka yi miti na cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su tabbatar da cewa sun yaƙi musulunci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fastaftihim, Ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna? Shin su ne mafi ƙarfin halitta ko kuma halittun da muka halitta waɗanda ba su ba? Su tuna mun halicci Adawa, mutanen da suka fi su girma, suka fi su mukamai, amma da suka zaburo za su faɗa da musulunci, yaya al'amarinsu ya ƙare? Mun halicci Samudawa, mutanen da sun fi su girma halitta, mutanen da sun fi su tattalin makamai, amma da suka fito suka yaƙi musulunci, ya al'amarinsu ya ƙare? Su duba su ga mutum na farko da ya fara zama duniya, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imamul Muhaddithin, wato Imamul Bukhari, ya zo da hadisi a littafin shi na sahih. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam wa tuluhu 60 zira'an, tsawon shi zira'i ɗaya ɗaya har zira'i 60, wanda yake duka wani cabi da muke da shi nan babu caben da ya kai tsawon zira'i 30, amma kuma Annabi Adam an halicce shi tsawon shi zira'i 60. To akwai mutanen da aka halitta waɗanda sun kusa girman Annabi Adam, waɗanda suke jin fitina komai ya zo a duniya suna iya taron shi. To kuma Allah ya halakar da su, balle su mutanen Makka su ƙwara nawa ne ma. Sa'an nan su duba su ga sauran halittu waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa ma. Su dubi manyan-manyan duwar wasu, sun fi duwar watsun girma ne? To duwar watsun nan fa makamai ne na Allah. Sa'an nan su dubi a rana wannan, sun fi ta girma ko kuma wata? Sa'an nan ga taurari nan cikin sararin samaniya daban-daban, ga sauran halittu ne na ban mamaki a cikin duniya, ga iskoka nan masu ƙarfi waɗanda idan suka zo dukkanin abin da suka wuce a kan shi sai sun faffasa shi. To duka sun fi waɗannan ƙarfi da suke cewa za su yaƙi musulunci? In ko har ba su fi waɗannan ƙarfi ba, to su kiyaye. Waɗannan dukkaninsu bayan Allah ne fa. Yanzu kuma sun ce za su yi faɗa ne da Allah wanda ya fi komai ƙarfi, wanda a cikin iyawashi da ikon shi ma ya halicci waɗancan abubuwan. Mu dubi irin halittar mala'iku, ga halittar mala'ika Jibril wadda annabi ya gani a lokacin da aka yi Isra'i da shi, da kuma wadda ya gani a lokacin da aka yi fatar wahayi na shekara 2. Ya ga mala'ika Jibril ya shimfiɗe ga baki ɗaya abin da yake tsakanin sama da ƙasa, yana da fika-fikai ɗaiɗaiɗai har fika-fikai 600. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya kuma ya kai tsakanin gabas zuwa yamma. Mu dubi irin girman da ke gare shi, kuma bawa ne daga cikin bayan Allah. Sannan wannan duniyar a ɗauke ta a jefa ta cikin sama ta farko, mu dubi girman saman, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Sama ta farko a jefa ta cikin sama ta biyu, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Ta biyu cikin ta uku ta koma kamar zobe cikin daji, har a kai ga sama ta shida a jefa ta cikin ta bakwai, ita ma za ta zamo kamar an jefa zobe cikin daji. To a game samman guda bakwai a ɗinke su wuri ɗaya, inda wannan ta ƙare a juna ta da wannan, a jefa su a cikin kursiyin Ubangiji, za su koma kamar an jefa zobe cikin daji. Kursiyin nan a jefa ta a cikin al'arshi kuma za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. To su mutanen Makka ma ƙwara nawa? Wannan haka yake ga dukkanin mutumin da yake yunƙuri na faɗa da addinin musulunci. Wallahi ba a taɓa karo da addinin musulunci aka samu nasara ba.
Dama idan an ɗauko faɗan da musulunci, al'amarin ƙarya sai kaga tana ta bunƙasa, sai aga kamar za a samu nasara. Amma tafiya na tafiya, cikin iyawar Allah kuma sai a ga cewa ba nasara ba ce. Ko Yahudawa wannan lokacin da suke ta faɗa da musulunci a faɗin duniya, suna can cikin ƙasashe suna kashe mutane, suna aikata ayyuka na ɓarna. Ashe musulunci na nan cikin ƙasarsu yana ta ƙara da suwa. Suka yi mitin cewa wayya aka yi haka, muna kashe maƙudan kuɗi, muna fitowa wajen yaƙe-yaƙe domin mu yi faɗa da musulunci, amma kuma ga al'amari ya kasance haka. Ministan harkokin cikin gida ya ce kullum fa suna da sama ga mutum 600 ma da suke musulunta. Wanda Dr. Bilal Philips ya ce dai aƙalla ma dai a ce 300. Wannan yasa aka yi mitin na gaggawa, wani profesa ya miƙe ya ce ya karanta History of Islam, musulunci bai taɓa samun ɗaukaka wa face sai an zaburo ana ƙoƙarin a yaƙe shi. Ba fa musulmi ba ne. Ya karanta huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal. Don haka za su gama kashin kuɗinsu gaban za musulunci ya samu nasara. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce za a kai lokacin da Yahudawan na duniya musulmi za su yaƙi su, za su karɗaɗo su, ba Yahuda ya ɓoye ƙarƙashin dutse, wani ya ɓoye ƙarƙashin ice, wani ya ɓoye ƙarƙashin wani bango. Ya ce duk inda ba Yahuda ya ɓoye kuma wannan abin zai tuna mishi asiri. Ice zai kira ka ce ya kai musulmi, ga ba Yahudi ƙarƙashi na, ka zo ka kashe shi. Dutse ma haka, haka bango, duk inda ya ɓoye. Annabi ya ce babu abin da zai rufa musu asiri a duniya face wata itaciya da ake kira garkad, wadda yanzu haka ta fi kowace itaciya yawa a ƙasar Isra'il, saboda sun yi amannar haka za ta faru, don shi suka dasa ta wa domin su haye sama su ɓoye a kanta. Mu dubi irin wannan. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce ma annabi ya tambayi mutanen Makka. Salhum ya'ani ahla Makka, yana nufin a tambayi mutanen Makka. Ahum ashaddu khalqan amman khalaqna? Shin su ne mafi girman halitta ko kuma sauran halittun da muka halitta? Su kiyaye fa, inna khalaqnahum min tinin lazibin. Lalle mu fa mu halicce su ne da tinin lazibin, wata lakawa da take mai ɗauri. Halittar su fa an yi ta ne da laka. Mala'ika Jibril, kamar yadda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, shi aka aika ya ɗau ya ɗeba dukkanin nau'i na ƙasa wanda yake a faɗin duniya. Ya je ya ɗibi wata ƙasa wadda take da duwar watsu ciki, tsakuwa ciki, wata ƙasa mai taki, wata ƙasa baƙa, wata ƙasa fara, aka game wuri ɗaya, wanda manzon Allah ya ce sakamakon haka ne mutane suka fito daban-daban. Wanda aka halicce shi da ƙasa fara sai ya fito fari, wanda aka halicce shi da ƙasa baƙa ya fito baƙi, wanda aka halicce shi da ƙasa ja kaga yayi ja, wani kuma ƙasar shi akwai duwar watsu ciki sai kaga ya fito ƙaƙƙarfa, wani kuma ƙasa ce mai laushi sai kaga jikin nashi kaman biskit ko? To haka al'amarin halittar yake. To daga halittar da aka yi ta Annabi Adam, wannan ƙasar a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya kire ta hama'in masnun, laka ce wadda take baƙa wadda take taruɓi.
Wadda a faɗin duniya duk inda ka ɗibi laka ka zuba mata ruwa ka kwaɓa ka ga ta ruɓe a ciki, to akwai organic materials a ciki, compounds of carbon, hydrogen and oxygen. Waɗannan compound na carbon, hydrogen and oxygen, idan muka koma ga kimiyyar yau, su ne malamai suka ce tsarin halittar ɗan adam ga baki ɗaya. Su ne Allah ya jera ya halicci ɗan adam da su: carbohydrate, protein, lipids, sannan da nucleic acid da water ko? To idan muka jaye ruwa a gefe, dukkanin waɗannan gabaki ɗaya, carbohydrates, proteins, lipids da kuma nucleic acid, gabaki ɗayansu daga carbon, hydrogen, oxygen, sai ƙarin nitrogen a cikin wasu, wanda dukkanin waɗannan element ɗin akwai su cikin ƙasa baƙa wadda take ruɓaɓɓiya. Don haka biochemical creation kun ga akwai shi a cikin Alƙur'ani. Ba wai ƙasa ce silicon 4 oxide aka yi halittar da ita ba. Min hama'in, extract ne na ƙasar, ba duka ba, abin da aka tato cikin ƙasar na organic materials shine aka halicci Annabi Adam da shi. To daga nan ne ƙarƙashin Annabi Adam aka ci gaba da haifuwar mutane har aka kawo yau duniya tana ɗauke da mutum sama ga biliyan 6. To su dubi farkon halittarsu. Sun manta da akwai aljanu waɗanda aka halitta da wuta? Koko sun manta da akwai mala'iku da aka halitta da haske? Koko sun manta da akwai halittun da ma Allah Maɗaukakin Sarki bai bayyana mana halittar su yadda take ba? Akwai duniyoyi daban-daban, akwai rana, akwai taurari daban-daban, akwai tauraruwa mai tsananin zafi wadda zafinta ya wuce 70 million degree Celsius, ta fi wannan ranar da muke gani zafi. Kuma akwai ire-irenta miliyoya ko biliyoya suna nan cikin sama. To shi ɗan adam menene girman shi? Shi wa da zai fitowa ya ce ya faɗa da addinin Allah? Don haka mutum ya koma ya kiyaye da asalin halittar shi, sa'annan ya dubi ma yadda rayuwar shi take tafiya. Duk yanda ya tsawon rai zai mutu ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati 60 aw 70. Shekarun al'umma ta 60 ne ko 70. Kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan. Kamar yadda Imamu Tirmizi ya zo da hadisi da kuma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini. To ko da za ka yi warin Salman al-Farisi, wanda kamar yadda yake a littafin Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, Allah ya hore mishi daga cikin sahabban Annabi yake, bai bar duniya ba har ran da ya cika shekaru 350, ran nan ma sai da ya sabon aure. To ko ka kai waɗannan shekarun, ƙarewa za ka yi ka mutu ko? Sa'annan kai ɗan adam kai kashi, kai fitsari, gobe ka faɗi kai ciyo, jibi a ɓata maka rayuwa. Gata ka wayi gari kawai cikin ɓacin rai ba a yi maka komai ba. Wata rana matsalolin duniya su zo su taru su dagule maka. Ina kai ina faɗa da addinin Allah? Allah da yake da mulkin sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu. Allah da yake da mala'iki ɗaya wanda tsuntsu ke tashi daga kafaɗar shi gabanin ya kai zuwa ga kunnen shi yana fira na shekaru 700. Don haka wannan tambayar da ake musu kukan kurciya ce, mai hankali kan gane.
Ana kiran su ne na cewa su yi hankali, kada abin da ya faru ga waɗanda suka gabace su ya faru a kansu. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bal ajibta.
بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal a aha ajibta, kayi mamaki ya kai Annabi Muhammad. Wato annabi ya wayi gari yana mamaki irin yadda mutanen Makka gaskiya take daɗa bayyanuwa gare su, amma kuma suke daɗa bijirewa suna kuma izgili. Wannan shine mamaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da za su zo su tsare shi su ce lallai sai ya siffanta musu masallacin Baitul Maqdis, a ɓaɓɓako mishi Baitul Maqdis gaban shi ya duba ya ba su siffar shi ga baki ɗaya, su kuma ga siffar ta yi daidai, amma kuma tare da haka su ƙin imani. Mutanen da suka sa shi ya roƙi Allah rana wata ya tsage, amma tare da haka ko ba su yi imani ba. Mutanen da suke jin sallamar duwar wasu, dutse ya ma annabi sallama, amma kuma wannan bai sa suka yi imani ba. Mutanen da suka ga mu'jizoji daban-daban daga cikin mu'jizojin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai sa suka yi imani ba. Sannan mutanen da aka zoma da Alkur'ani, littafin da yake kunshe da abubuwan ban mamaki na jiya da na yau, amma kuma tare da haka ba su yi imani ba. Wannan abin yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsananin mamaki a kansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da wahayi cewa bal ajibta, a kai dai mun sani ya annabi Muhammad kana mamaki abin da suke aikatawa. Wa yaskharuna, ay wahum yaskharuna, su kuma suna can suna ta izgili. Idan an ga sahabbai sun wuce sai a rufe hanci haka domin wulaƙantawa da kuma baƙantawa. Idan kuma annabi ya zo sai a riƙa mishi bananci, ana daɗa kuma Muhammad yau annabcin ya ƙiya koko yau an sake saukar maka wahayin, koko yau ba a saukar da komi ba. Irin wannan izgilin, kai kuma kana ta ƙoƙarin karantar da su abin da yake cikin Alƙur'ani mai girma. Mu dubi abubuwan da suke cikin Ƙur'ani na ban mamaki. Ko mu a wannan lokacin ba annabi kaɗai ba, lalle muna yin mamaki. Yau ka dubi wani ya kai profesa, wani ya kai dokta, wani ya kai menene, amma kuma tare da haka duk faɗin ilimin shi ya kasa gane cewa addinin musulunci gaskiya ne. Wasu kuma sun ga abubuwan ban mamaki daban-daban. Yanzu ƙasar Amerika bai kamata ya a cikin ƙur'ani na ban mamaki. Ko mu a wannan lokacin ba annabi kaɗai ba, lalle muna yin mamaki. Yau ka dubi wani ya kai profesa, wani ya kai dokta, wani ya kai menene, amma kuma tare da haka duk faɗin ilimin shi ya kasa gane cewa addinin musulunci gaskiya ne. Wasu kuma sun ga abubuwan ban mamaki daban-daban. Yanzu ƙasar Amerika bai kamata a ce akwai kafiri ko guda a cikinta ba, tunda a ƙasar ne aka je cikin wata aka bincika aka ga ya taɓa tsagewa ko?
Aka diddiba littattafan tarihance-tarihancensu, ba a taɓa samun irin wannan ba. Sai gashi a cikin Alƙur'ani, iktarabati sa'a wa shaqqal qamar. Waye bai wa annabi labarin abin da ke cikin wata, kilomita ɗaiɗai har 380,000 da wani abu, lokacin da babu ko da telescope, balle kayayyakin rokoki da makamantansu da ake amfani da su a shiga cikin wata? Tashi sama ma a yi zagaye can cikin sararin samaniya, 1961 aka fara shi. Ba ina magana akan jirgi ba, rokoki na astronomers da ake shiga a zagaye sama, 1961 aka fara shi, wani mutumin da ake kira Yuri Gagarin. To ya aka yi annabi ya ba da labarin abu mai zurfi da yake can cikin sararin samaniya kuma ya kasance daidai? Ya aka yi malaman anatomy annabi ya ba su labari kuma labarin ya zo daidai? Ya aka yi malaman physiology, malaman biochemistry, duka wani ɓangare na kimiyya, annabi ya ƙara musu haske a cikin iliminsu, tare da cewa ya yi rayuwa ne shekaru 400 da suka wuce, kuma ga littafi ya gadar ya bari tun shekarun nan 400 da suka wuce ake ta binciken littafin nan har zuwa wannan sa'ar da nake magana ba a samu kuskure ɗaya da yake cike shi ba. To kaga in dai mutum ne mai hankali, abin mamaki ne kaga mutum mai hankali a ce bai yi imani da Ƙur'ani ba. To suka mutanen Makka da ba su yi imani ba, sai suka dawo suna izgili. Wai za zukiru la yazkurun, kuma idan aka tunatar da su Allah ba su tunawa, idan aka yi musu gargaɗi ba su jin gargaɗin, sun koma summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sun koma makafi, kurame da ko bibaye, waɗanda ba su ganin gaskiya, ba su jin gaskiya, ko ba su iya furuci da gaskiya. Sa'an nan sun riga sun ɓace, ba su dawowa akan hanya. Duk wa'azin da annabi ke musu da irin kyakkyawan wa'azi na annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai isa ya ratsa zukatansu ba, har sai wani baƙo ma ya hauro ya shigo garin Makka ya yi imani, amma su ba su yi imanin ba. Daga ƙabilar Gifar, wadda take tana akan hanyar mutanen Makka zuwa ƙasar Sham, labarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa. Don haka Abu Zarrin ya turo da ɗan saƙo ce, ka zo ka sauraron mini labarin manzon nan da ya bayyana, shin gaskiya ne al'amarin shi ko ba gaskiya ba ne? Abin mamaki, wannan mutumin ya shiga garin Makka ya zauna, ya koma ya baiwa Abu Zarrin labari. To sai dai bai iya gamsar da Abu Zarrin ba. Abu Zar ya ce, ba wannan abin da ka faɗi nake nema ba, labarin ka dai bai wadatar da ni da komai ba, bari in taka in ji da kaina. Don haka Abu Zar ya shiga garin Makka. Yana isa bakin gari sai aka fara mishi wasici, to ka dai ya hankali, akwai wani ɓataccen mutum na nan karkatacce wanda yake ta wa'azi a cikin garin nan, yana cewa mu bar bauta ma iyayen gijinmu da muka gada daga iyaye da kakanni, mu da mu bauta ma Allah guda. Don haka kai hankali, sihiri ke gare shi. Idan ka zo ka tsaya ka saurare shi, hikimar magana gare shi, ba mamaki ya sihirce ka kai imani da shi. Abu Zar ya ce, shin mawaƙi ne ko kaka?
Ya ce domin dai in mawaƙi ne, ni shahararren mawaƙi ne, ba a gwada mini wata waƙa, duk wata hikima da Balarabe yake iya yi, ni ma ina iya in yi ta. Ya ce to wannan ma yasa na ce sai na ji na saurare shi in ji menene yake faɗi. Ya ji ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji babu abin da ke fitowa daga bakin Annabi face gaskiya. Tare da jagorancin sahabin Annabi kuma ɗan uwan Annabi kuma surukin shi Ali ibn Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Zarrin ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci. Bancin ya karɓi musulunci, sai ya fito a garin Makka yayi shela, mutane suka taru. Ya yi musu wa'azin musulunci a nan. To fa kalmar musulunci da ya fito da ita sai suka rufe shi da duka. Tsakanin wanda ke ɗaukar duwatsu ko kuma ɓungun laka ko takalmi ana bugu, har sai da Al'abbas baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tare su, lokacin bai musulunta ba. Ya ce mutanen Makka kuna da wauta, kun san mutumin nan ɗan ƙabilar Gifar ne, idan muka kashe shi to babu batun zuwa ƙasar Sham wajen fatauci, domin ko garinsu yana akan hanyar mu ta zuwa ƙasar Sham. Gashi kuma kun san mu garin nan ba mu shuka, mun dogara ne ga samun abinci daga fataucin da muke a ƙasar Sham. Aka sake shi ya sake yin kalmar shahada, kuma suka sake lulluɓe shi da duka. Al'abbas ya ƙwace shi, sai aka je garin Makka aka yi shela, duk inda aka gan shi a same shi a daddaka shi. Ya ce na komo ƙarƙashin ƙyallen Kaba na ɓoye, idan na hankalci ba kowa sai in lallaba in je in ɗibi ruwan Zamzam in sha, idan kuma na ga alamun mutane za su zo sai kuma in koma in ɓoye. Ya ce wata na ɗaya a wannan wurin. Ya ce to amma ko ban taɓa cin abinci ba, ruwan nan kawai nake sha. Don haka sai tunani ya faɗo mini cewa fa ba mamaki na yi mummunan rama. Sai na fito domin in ga jikina. Ya ce ko da na fito sai na ga na yi ƙiba, har ma fatar cikina ta sauka sama ga cibina. Wannan yasa Abu Zarrin ya koma a ƙabilar shi ya ci gaba da kiransu zuwa ga addini. Shi ma mamaki yake, wai ya aka yi ba su yi imani ba, kira ake amma ba su ji. Abubakar As-Siddiqul Akbar a Darul Arqam ya miƙe shi ma kanshi wani lokaci da abin ya dame shi, ya yi kira ga addinin musulunci, suka lulluɓe shi da duka har sai da ya suma. Aka ɗauke shi aka je da shi gida. Ana sha ana dubin cewa ai wannan ba zai rayu ba. Ana sha ana ta ƙoƙarin da ake ji a ce ta rayuwar shi. Yana farkawa ya buɗe ido sai ce aina Rasulullah. Shi wallahi manzon Allah ya dame shi, ba ta rayuwar shi ba. To a taƙaice dai an yi ta gargaɗi gare su amma ba su ji. Kamar yadda wasu mutane a wannan lokacin kullum gargaɗi ake yi amma ko ba su gyara ayyukansu. Wa iza ra'aw ayatan yastaskhirun, kuma idan suka ga wata aya sai su riƙa yin izgili. Wata ya tsage, maimakon su yi imani sai kuma musu izgili. Duwar wasu su yi ma annabi magana, maimakon su yi imani sai su yi izgili da wannan. Duk abin da annabi ya zo musu da shi sai su riƙa izgili, suna cewa sihiri ne, boka ne, menene, kalmomi daban-daban haka suke ma annabi.
Har ma Allah madaukakin sarki ke ba da labari ya ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikra ko innaka lamajnun. Ya kai wannan manzon da Qur'ani ya sauko ma, lalle kai baka da hankali. Ku duba fa, su mutanen jahiliya na garin Makka su ne suke libya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban profesoshin duniya na kowane ɓangare, su ce mishi bai da hankali. To duk wanda zai dibi Annabi ya ce bai da hankali, na batun sauraron wa'azi gare shi. Wa qalu in haza illa sahirun mubin. Kuma suka ce wannan abin da kake gwada mana na mu'jiza bai zamo komai ba illa sihirun mubin, face sihiri bayyananne. Ka je ne makarantar 'yan sihiri ka koyo sihiri, ko kuma ka haɗu da wani boka mai sihiri a can cikin daji ka koyo sihiri. Wannan shine abin da kake ƙoƙarin karantar da mu, ko kuma shine abin da kake so ka yi amfani da shi ka mulke mu. To mun gano ka, ba za mu yi imani da kai ba har abada. Annabi dai bai daina wa'azi ba, ga cutarwa, ga matsarwa, ga yanda ake azabtar da mutanen shi, sahabban shi. Kai daga ƙarshe a wani takadari daga cikinsu ya miƙe ce Allahumma amtir alaina hijaratan minas sama'i.
ربنا أمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Yace in dai sai mun yi imani to rabbana ya Ubangijinmu amtir alaina hijaratan minas sama'i, ka saukar muna da duwar watsu daga sama a kwankwasa tsakaninmu da su, a wi'tina bi azabin alim, ko kuma ka zo muna da wata azaba mai raɗaɗi. Duk azaba da ka tanada Allah zubo mana ita mun shirya. Kamar haka ne yake faɗi. Ku dubi irin wannan takadaranci. Kun ga wannan yayi daidai da Banu Isra'ila ko? Mutanen da fa Allah Maɗaukakin sarki ya saukan mu abinci daga sama. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Sa'annan wazallalna alaikumul gamama. An yi musu inuwa da giragizai, duk inda kake tafiya girgije ne yake biye da kai ne maka inuwa. Sa'annan bugu da ƙari gashi an halakar da Fir'auna gaban idonsu, sun ga Annabi Musa ya bugi teku da sanda, teku ya fitar da hanyoyi sun wuce. Fir'auna ya zo da jama'a shi sun halaka. Suna gani kuma Annabi Musa ya sa dutse yadda ki ya sa sanda yadda ki dutse, fanfajarat min husnata asharata aina, idanuwan ruwa 12 suka riƙa bubbuga daga dutsen. Suna kallo a gabansu. Annabi Musa ya je karɓo a taura. Kai bugu da ƙari ma abin mamaki, kashe su fa aka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sake tayar da su. Wanda ya mutu ya je kiyama ya je lahira ya dawo, shi akwai batun rashin imani? Amma duk da haka suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Wadan mun mutu mun dawo duk bai zama yi imani ba. Ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah fili da fili. Ku dubi irin wannan. Bugu da ƙari aka ce su je garin yaƙi da wasu mutane waɗanda suke zaune a garin Baitul Maqdis a wannan lokacin. Ran da suka leƙa suka ga mutanen sun fi su ƙarfi, sai suka fito suka ce wallahi ba za mu yaƙi su ba, da wani makamai za mu yaƙi su? Annabi Musa ya ce da ƙarfin Allah za ku yaƙi su mana, Allah ya muku alƙawalin za ku samu nasara. Suka ce ya Musa fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.
Ka je kai da Allah ka kuje can koyo yaƙin, mu kan muna nan zaman mu, ba mu zuwa ko ina. Ga kangara kala daban-daban da Yahuda suka yi. To kamar mutanen Makka suna kwaikwayo da wannan ne. Haka ma kamar mutanen wannan zamanin su kuma suna kwaikwayo da mutanen Makka ne. Ga misalai daban-daban Allah ya buga a cikin Alkur'ani, amma ba mu aiki da su. To su mushrikan Makka ba wani abu ke taya musu da hankali ba, ba wani abu ke ba su mamaki ya face wai in an mutu ana sake tayar da mutane. Ya za a yi idan an mutu a tayar da mutane shine babban abin da ke ba su mamaki. Don haka shine suka jefa tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce a iza mitna wa kunna turaban.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Suka ce a iza mitna, yanzu ashe idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamo turɗa, wa izaman, da kuma ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, e za a tayar da mu? Wannan fa shi ke ba su mamaki. Sun mance da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce su daga rashi, da babu su. Shin wanda ya halicci abu daga babu, gyaran shi idan ya lalace yana buwaye shi? Mu duba fa duniyar nan da abin da ke cikinta, da sararin samaniya da abin da ke cikin sammai, da duk wani wuri wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, da an yi lokacin da ba shi, kuma daga babu Allah Maɗaukakin sarki ya samar da shi. To tunda haka ne, ya za su yi mamakin idan an mutu Allah ya tayar da mutane? Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya buga ma ɗan adam misalai daban-daban da suke nuna idan an mutu ana tashi. Domin ko a kan babin misali, idan ka shuka misali wake ya fito, idan ka girbe shi ka shanya ya bushe, aka auna aka sa cikin buhu, yana da rayuwa? Ka kashe shi ko? To idan ka sake shuka shi a cikin ƙasa, ko me zai yi? Ashe ya mutu ya tashi ko? To kamar yadda shukoki ke mutuwa su tashi, haka ma su ma ya adam idan sun mutu za a sake tayar da su. To tunani ya musu karanci, ilimi kuma ya musu karanci. Mutane ne da suke rayuwa a lokacin jahiliya. Don haka su tambayar suke nan, kuma abin da yasa suke musu musulunci kenan, a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Sai ma kuma tunanin ya ƙaru, suka ga ai mu na yau ne, ai mutane da dama sun mutu can da, shin hadda su za a tayar? Suka ce awa aba'una.
أوآباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Suka ce shin tayar wannan awa aba'u dal awwalun, ya hadda uwayenmu na farkon farko duka za a tayar da su? Su ba sun rube ga baki ɗaya. In ma mu an ce za a tayar da mu, mu na ƙarshen zamani ne, to su na farkon lokaci fa. Abin nan fa akwai mamaki kamar yadda suke gani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mai musu da amsa, ya ce ƙul ya Muhammad, faɗa musu ya Muhammad, na'am, e da ku da su ɗin duka za a tayar da ku, wa antum dakhirun, alhali kuna ƙasƙantacci. Matsawar kuka mutu akan haka, to da ku da iyayen nan naku duka za a tayar da ku kuna wulaƙantacci kuma ƙasƙantacci. Ai wa antum sagirun al'azilla, suna wulaƙantacci kuma ƙasƙantacci waɗanda ba su da daraja. Domin ku duk wanda ya mutu yana bautar gumki ba zai shiga aljanna ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Yana daga cikin mutane masu matuƙar daraja a wurin Allah, wanda har ma malamai suka ce a duniyar mutane baki ɗaya, in ban da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu wanda ya daraja Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wanda manzo Allah ke cewa inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hori Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Wa man yargab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Inna Ibrahima kana ummatan. Ku duba fa, shi karan kan shi ma al'umma ne na musulmi. Sannan shi ne ya gina ɗakin Ka'aba. Huwa banil Kaba, shi ya gina ɗakin Ka'aba. Kuma kakan Annabi Muhammad ne, kuma turar da Allah ya aiko shi bai koma aiko na annabi ba face a cikin zuriyar shi. Ku dubi wannan darajar. Sannan idan an je yinin kiyama mutane za su tashi tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa awwalu man yuksa Ibrahim. Farkon wanda za a fara sanya musu tura shine Annabi Ibrahim. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da kuke gani siffata na yi kama da Annabi Ibrahim ne. To mu dubi irin darajoji Annabi Ibrahim daban-daban. Amma mahaifin shi da yake bai bauta ma Allah ba, idan an je kiyama zai haɗu da mahaifin nashi Azara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qatratu wa gabara. Annabi Ibrahim zai haɗu da baban shi Azara a yinin kiyama. Alhali ga fuskar Azara akwai wulaƙanci da kuma ƙura. Wannan ya daidai da faɗar Allah Maɗaukakin sarki wujuhun yawma izin alaiha tarhaquha ula'ika humul kafaratul fajara. To a wannan lokacin ne fa Azara zai zo ya ce ya Ibrahim, ya kai ɗana, a da can duniya ban bi ka ba, na karkace maka. To yanzu na gane kuskure na, ina so ka cece ni ciki wannan laluran da na samu kaina a ciki. Annabi Ibrahim ya dubi mahaifin shi bai ji daɗi ba, domin babu wanda zai ji daɗi ya ga mahaifin shi cikin irin wannan yanayin ko? To daman ko yana da wani alƙawali, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai ɓata mishi rai a yinin kiyama. Don haka sai ya roƙi Allah ya ci ya Allah, innaka qad wa'adtani Allah takhzunani yawmal qiyama. Ka yi mini alƙawali fa na cewa baka ɓata mini rai a yinin kiyama. Yace to fa ai khizyin akza min anna abi fin nar. Shin wani irin wulaƙanci ne yafi girman wulaƙanci bisa ga a ce ubana na cikin wuta? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Wannan roƙon naka ba zai shiga ba, domin ko na haramta aljanna ta akan kafirai. Sai a sake kiran shi a ce ya Ibrahim, ma ta hata rijlaika, ai unzur ma ta hata rijlaika, dubi abin da ke ƙarƙashin ƙafafuwanka. Da fa uban ne yayi gurfani, ko da ka dubawa sai ga an rikidar da halittar uban, an mayar da shi ya koma kura, kuma kuran ma ta yi wanka da kayan ƙazamta. Wanda Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya ce malamai sun ce an mayar da shi kura ne domin a cikin dabbobi kura ita ce mafi wauta ko mafi ainihin wulaƙanci, tana tafiya karkace-karkace ko?
Ya ce saboda uban a duniya karkace ya tafi, kuma ya fi kowa wauta ya haifi majidaɗin Allah amma ko bai musulunci ba. Tunda Annabi Ibrahim ma shi fa ya sanya mana suna musulmi, huwa sammakumul muslimina min qablu, ko shi ya sanya mana suna musulmi. Amma ka haifi irin wannan kuma a ce baka yi musulunci ba. Da nan sai a ce wa mala'iku su riƙe shi su jefa shi a cikin wuta. Mu dubi irin wannan. Don haka duk wanda bai bauta ma Allah ba, babu shakka wuta yayi. Shine fa Allah madaukakin sarki ke ce ma annabi, kul, ka faɗa musu, na'am, za a tayar da ku da ku da iyayenku na farko ɗin, wa antum dakhirun, alhali kuna wulaƙantacci kuma ƙasƙantacci, fuskokinku suna cike da ƙura da kuma wulaƙanci. Domin ko mutane za su tashi yinin nau'i biyu. Nau'i na farko, za ka ga fuskokinsu suna cike da haske, suna riƙe da takaddunsu, suna ta gwada ma mutane, wane zo ka ga takardata, ku duba ku gani, sallolin nan na yi fasin kiredit biyu gare ni na sallah, ga yanayin A uku gare ni na Ramadana. Inda ma na ci fas ɗin wajen taimakon addini, wajen sadaka ne na ci fas. To shi kan wanda bai bi Allah ba ya yi kafurci, takardan cike take da F9. Da haka sai ce ya kai cuna lam'uta kitabiya. E an tambaye shi, wani ina taka, ina naka result yake, gwada mana, sai ce lam'uta kitabiya, ni ba bani nawa ba, jira nake sai an jima za a bani nawa. Ga fuskokinsa sun cika da baki da kura. A waɗanda daga ƙarshe duka za a tara su ga baki da aika su zuwa ga wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Lokaci yayi, za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. Wannan hadisin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba ƙirƙirwa ne ba. Na taɓa karanta shi, aka ji aka ce na ce Annabi Ibrahim zai shiga wuta. Don Allah mutane a riƙa adalci. Yana a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannaf, hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da 4769, daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau kuma insha Allah a nan za mu tsaya, da fatar Allah maɗaukacin sarki shi ba mu ikon aiki da abubuwan da muka jiya. A mutane da dama sun yi ta rubuta takardu game da roƙon da suke wa mallam don Allah ya taimaka musu da addu'o'i. Wa'annan duka wasu ɗaya na daga cikin su, akwai su da yawa takardun. Iyaka na ga sun yi kama da juna na basu, musamman wa'annan addu'o'in da mallam ya alƙawari na ba su da sauran dai addu'o'in da mutane suka ji an ambata, suna fatan mallam ya taimaka musu ya ba su. Don Allah takardu ku tsaya. Mai wannan tambayar yake cewa, malam, da yake kayi bayani akan aljannu, don Allah malam, menene fahimtar malamai kan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadan ya shigo ana ɗaure shedannu aljannu, amma gashi a yanzu muna ganin aljannu suna wahalar da waɗansu mata a cikin wannan watan na Ramadan?
Babu shakka wannan hadisin gaskiya ne, yana a littattafai tabbatacci na hadisi. To dama waɗannan aljanun da kuma makamantansu, ko kuma mu ce shiɗanun aljanun, idan sun shiga cikin jiki suna haifar da wata ɓarna ce. Idan sun haifar da ɓarna, ko da sun fita, kamar yadda Iblis yake ne, idan ya shiga zuciya ya haifar da ɓarna, ko bayan ya fita cikin watan Ramadana ya riga ya bar ya dasa wannan ɓarnat, za ka ci gaba da aikata ɓarnarka ne ko da bai nan.
To haka na waɗannan aljanun sun shiga dama cikin ɓargo suke zama. Sun haifar da abubuwa da dama a cikin ɓargon. Sun tsatsara tsarora da dama a cikin ɓargon, wanda ko ba su nan ciwon yakan iya ya riƙa tashi. Kamar infectious diseases ko rashin lafiyoyin da ƙwayoyin cuta ke kawowa. Sai a sha antibiotics a kashe ƙwayar cuta, amma kuma asarin wannan ciwon har yanzu yana nan. Don haka idan an baka antibiotics kuma sai an baka abin da ke maka magani na symptom na wannan rashin lafiyan ko? Don haka sun tafi amma sun bar symptom cikin jikinka, kuma symptom ɗin yakan tashi lokaci bayan lokaci. Amma tabbas hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, haqqul yaqin.
To mutane sun yi ta kawo sadaka suna buƙatar addu'a. Wata ma a yau ta kawo sadaka ƙur'anayya guda huɗu, duka dai suna nema a taimaka musu da addu'a. Me wannan tambayar yake cewa, malam, shin kiran sallah na farko ake yi ma as-salatu ko kuma na biyu? To tambayar shi ta biyu ita kanta an sha ta, yana magana ne game da sallar tarawih. Wannan ya ce wai malam, babu laifi mata ta kira mijinta baba ko abba?
To ba babanta ba ne ai ko? Don ba ta auren babanta. Don haka kun ga ta yi ƙarya kenan. Ta kira shi da sunan da ya fi cancanta, suna na girmamawa, mai gida ko Alhaji ko menene ko malam ko makamanci wannan ko? Ina ganin wannan shine mafifici. Haka shi ma ba zai kira ta mahaifiyar shi ba. Sai dai wannan bai isa a ce ya kai ga zihari ba. Zihari sai in ka dibi matarka ka siffanta ta da mahaifiyarka. To idan mutum ya haka, matar ta haramtu gare shi har sai ya yi kafara. Kafaran kuma tana cikin Suratul Mujadala ne ko? Don haka dai a gyara, zai fi kyau ta kira shi da wani suna wanda yake na girmamawa. Kada ta kira shi abba kuma kada ta kira shi baba, zai fi kyau.
Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina mai roƙon Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, don Allah ina son ka faɗa min sunan garin da bawan Allah nan da ka kawo kissarsa a tafsir na farko a zamanin Umar, wanda mutanensa suka kawo ƙararsa da abubuwa guda huɗu ga Sayyidina Umar.
Wannan mutum yana a ƙasar Hims. An fahimta kamar yadda Ibn al-Jawzi ya zo da shi a littafin Sifatu Safwa.
To insha Allah yau a nan za mu dakata, fatar muke Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.